Bahaushiyar tashar da ke tsaye gaskiya ko mai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da asubahin yau Laraba, 17 ga watan Rajab, shekarar 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 7 ga watan Janairun shekarar 2026 miladiya. Tsohon shugaban Najeriya Goodluck Ebele Jonathan ya sake tabbatar da cewar yana nan daram cikin jam'iyyar PDP. Shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa Tanimu Turaki shine ya tabbatar da haka yayin ganawa da manema labarai jim kaɗan bayan wata ganawar sirri da suka yi da tsohon shugaban a Abuja. Ya ce sun je ne domin gabatar wato masa da sabon shugabancin jam'iyyar na ƙasa da kuma irin nasarorin da suka samu tun bayan babban taron jam'iyyar na ƙasa. Gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni ya bayar da tallafin naira miliyan 20 ga iyalan waɗanda hatsarin kwale-kwale ya ritsa da su a ƙaramar hukumar Guru ta jihar. Mataimakin gwamnan jihar Idi Barde Gubana shine ya jagoranci tawagar zuwa garin tare da jajanta musu bayan da suka wato aka samu rasuwar sama da mutane 29 a hatsarin. Babban hafsan sojin ƙasa na Najeriya Waidi Shaibu ya ce za su baza jami'an su a sassan ƙasar domin hana ci gaba da kaiwa mutane hare-hare. Shaibu ya bayyana haka ne bayan umarnin shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu domin kama waɗanda suka wato suke da hannu a mummunan kisan gilla da aka yi wa mutane sama da 40 a jihar Neja. Mutane da dama 'yan bindiga suka yi garkuwa da su a wani sabon hari da suka kai wasu ƙauyuka a ƙaramar hukumar Malumfashi ta jihar Katsina. Lamarin ya faru a ranar Litinin da daddare a ƙauyen Gidan Ɗan Mai Gizo da unguwar Alhaji Barau da Gidan Hazo da ke gundumar Na'amla a jihar. Rundunar 'yan sanda a jihar Nasarawa ta kuɓutar tare da miƙa yara huɗu ga 'yan uwansu bayan da aka yi garkuwa da su a watan Disamba da ya gabata. Mai magana da yawun 'yan sanda a jihar Rahman Nansel ne bayyana haka a jiya Talata, inda ya ce sun samu labarin garkuwa da yaran ne a ranar 31 ga watan Disamba shekarar da ta gabata. Baki ɗaya daga itattun labaran kenan, Amadun kwa da kwa, sunana Bakar Murtala Ibrahim nake cewa mu lafiya.